Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya a baki nake ta faɗa, na kamu da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo wataran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba. Ha, ha, ha. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Kai, ya ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da wuni.
Yau barkanka.
Ya gida?
Ba nan nake tambaya ba, barkanka.
Ok, da Allah malam tambaya nake.
Yi tambayar ka, ina jin ka.
Wallahi akwai wata yarinya da ta ɗan yi mani kwatanci, ta ce a nan layin take, to kuma sunanta Asiya dai. To na zo kuma abun ya zama mun abun nan, na kasa gane gidan.
Asiya. Ita ta kira ka ko kiran kanka ne ko kai ka kanka?
Da sanin ta na zo, amma bata san ranar da zan zo ba.
Kai da na dakata. Malam, ana ma magana kana wa mutane wasu ca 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 ca, kana wa mutane magana, ko ni ne ma magana ne ma kala da wanda zaka din ina faɗe kana faɗe. Asiya dai kanwata ce.
Yawwa, ka ce faɗuwa ma ta zo daidai da zama.
Faɗuwa ta zo daidai da zama a gidan uwarwa, faɗuwa ta zo daidai da zama. In baka kauce ba, na rantse da girman Allah zan ma rashin mutunci fiye da inda kake tunani. Zaka kauce?
Ba babban yaya, ni da na zo neman iri.
To ba za a baka ba.
Ba fa iskanci ne na zo yi ba fa, aure na zo nema.
Malam, ka saurara na ce ma ko ka ɓace ka tafi tun kan ranka ya ɓaci wallahi.
Ba babban yaya, ban
Ba za ka fito ba an ce ma.
Yawwa, to ga mata nan.
Ke, ina raki?
Yaya, Umma ce ta aike ni fa.
Dalla koma gida.
To yaya, ka bari mu gaisa da shi.
Ku gaisa. Za ki kauce ko ba za ki wuce ba sai na ballake. Ke yarinyar nan da ba da ina ƙaunar ta ba inda take kamar kai, wallahi da sai na balla yarinyar nan ma na zubar da ita. Mutumar uba. Kai kuma za ka kauce ko ba za ka kauce ba? Na ce ka bace da kana. Kai ba za aka ce kai shege ne da na ci kutumar kai.
Wallahi lafiya lau.
To madalla, ya sace.
Suna nan lafiya.
Da komawa za ka yi ba za ka shigo ba ne? A'a. Ai alamu sun nuna juyawa za ka yi da ba za ka shigo ba. To ƙaraso.
Ba wannan ba ne. Kai kuma lafiya me ka zo yi?
A dama hanya ce ta biyu da na ce bari in zo in gaida Antisa.
Ita kaɗai ce kenan a cikin gidan ko?
Yaya, ai na san kai ba zaman gida kake ba. Shi yasa na zo gurin ta daman gaishe da ita.
Ƙarya kake munafiki, kawai dai ka ce akwai abin da ya kawo ka.
Ta ya ka san da haka kake irin wannan abun? Wannan fa ba daidai kake yi ba.
Ai ke ba za ki gane koma menene ba, na fi ki sanin waye wannan yaron.
Gaskiya tsakanin da Allah irin wannan abin da kake mun yayi ni bana jin daɗin sa. Wannan ai ba rayuwa bace.
To ka gani, gashi nan yanzu har ta kai yana iya fitowa ya faɗa maka baya son abin da kake mai.
To tunda baka so sai ka zo ka dake ni.
Ai ba daidai ba ne.
Wannan ai ba daidai ba ne. Yaro da yana ganin mutuncinka, amma gashi nan yanzu ka sa ya daina ganin mutuncinka.
Allah girma.
An dai ji kunya wallahi, kuma wannan abin ya kamata a daina shi ka abin ma yara abin faɗi.
Ina magana mutunci sa'a? Wanda mutunci kina ganin yaro ya fara ni yake haba sa'a, haba sa'a da me zan ji sa'a?
Wa alaikum salam.
Oga ina wuni?
Lafiya kalau.
Oga wajen ka muka zo.
Wurina kuma?
Eh wallahi.
Allah ya sa ni lafiya.
Abokina yi mai bayani.
Wato abin da ya kawo mu ko?
Yawwa dama oga abin da ya kawo mu zuwa muka dan Allah dan Annabi. Ka taimaka ka ɗauke mu aiki. Wallahi ba ma sana'a komai sai mu kwana 3 ba mu ci abinci ba.
Ƙarya suke yi wallahi. Ashe ma nan zagowa kuka yi, ku zo ku kashe masa waje, to waɗannan bakunan wutar idan ka sake ka ɗauke su wallahi wata rana ko mutum ɗaya ba za ka gani a gurin nan ba.
Oga me yake faruwa ne? Me yake tsakanin waɗannan bayan Allah da wannan bayan Allah? Ga shi nan dai a fuska abun tausayi, amma gaba ɗaya an ɗaure mun kai na rasa me yake faruwa.
To ni ma kaina ya kulle gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da kike a gida?
Da fatan dai ranka bai ɓaci ba jiya ko?
Ko ɗaya, ke ce mana kamar ranki ya ɓaci. Na rasa ma ya za na biyo na baki haƙuri.
A'a, ni baka yi min komai ba. Har zan yi fushi da kai. Yanzu dai so nake mu haɗu, akwai magana da nake son yi da kai.
Ok, ba damuwa.
To shi kenan. Ni yanzu ma ta ina ya kamata in fara. Amma zuwa zan yi kawai mu haɗu da shi.
Waɗannan da kake kallon su, wallahi idan har ka sake ka ɗauke su aiki a gurin nan ina mai tabbatar maka sai sun lalata komai don yanda ka san karfa haka suke.
Wai ita wannan ma wai daga ina wai ta zo ne masu hana ruwa gudu? To ai ni ka gane abin ne ma gaba ɗaya ɗaure mun kai ma na ma rasa ma me zan ci.
Idan kana da abin da zaka kare kanka sai ma ka kare kanka kamar yadda abokin ke kare. Ba ku da aiki sai na ƙarya, a wulan ɗin ma kun zago da ku zo ku lalata masa waje, sai dai in ba ma na.
Wallahi oga ina gaya ma idan sai biya irin waɗannan ko ba za ka taɓa yin abin alheri ba don irin waɗannan masu hana ruwa gudu ƴaƴan ma'ilu kenan ana ruwa suna ƙirgawa. Oga ka gane kar ka taɓa yadda da wannan duk inda kake in ka je unguwar su ma jaɓa ake ce mata sa baki a ban musu. Duk abin da ta sa baki wallahi ba ya albarka. Saboda haka in dai kana da niyyar taimaka mana kawai ka dubi Allah ka taimake mu kawai.
Oga, wallahi na yarda da abin da matan nan ta faɗa. Wallahi oga tun da na ga mutanen nan ni wallahi da na yi zargin su. Waɗannan ba mutanen arziki ba ne ba.
Oke kai ma goyon bayan ta kake mai ruwan kwarata. Ba dole ka goyi bayan ta wani tun da mace ce.
Wannan kaɗan ma kuka gani. Wallahi in dai ina rayu ba wanda zai sha ruwa a cikin ko ya ji daɗi.
Ai ni tun da na gansu na san wa'annan ba za su yi imani ba. Kwata-kwata da ganin fuskan su kawai ya nuna min haka. Don haka maza ku ɗiba da sun kafan ku bar nan gurin. Maza maza ku fita a nan gurin.
Maza maza A oga kan mi haka da kai.
Maza ku wuce ku tafi.
Kaga abokina Allah zo mu tafi tun da shi ma wannan ɗan ramamman mai ruwan ƴaƴan ma'ilu.
Ana ruwa suna ƙirgawa ɗan baƙin ciki.
Dole ka goyi bayan mace mana. Ƴan ma'ilu ƴan baƙin ciki. Duk ga ƙanan
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu na baki a zaune.
Ya haƙuri da Allah, wani kwastoma je kai ruwa, shi ne dalilin da yasa na daɗe. Ina fatan dai za a yi mu gafara.
Kar ka damu, to ya aikin naka?
Allah ya lafiya, alhamdulillah. Allah ya sa dai ba wani laifi ne ba. Kaga an mun kiran gaggawa.
A'a, ba abin da kai, kawai ina so maka wasu tambayoyi ne, amma yanzu ba za ka damu ba.
Tambaya kuma? Ok, ba damuwa, ki duk tambayoyin kin Allah da zan ba da amsoshin su.
Me yasa ka zaɓi aikin garuwa? Tambaya ta.
Shi aikin garuwa ba ni na zaɓa wa kaina ba, Allah ne ya zaɓa mu. In sai ta rayuwa kowa da irin ƙaddararsa, kuma har ga Allah ne ina jin daɗin wannan sana'a tawa domin tana rufa mu asiri na sosai, ina yin wasu duk buƙatuna.
Da kyau, hakan ma ya yi kyau sosai. Yanzu kai ba ka sha'awar canza wata sana'a sai ita?
Ina sha'awa mana hajiya. Kana matsayi ƙarami Allah ya mai da kai babba, ai za ka ji daɗi a rayuwa, kowa yana son canji. Idan na samu hakan ina da buƙata, kuma kullum ina canji, Allah ya kama mafi alkhairi.
Wannan haka yake, amma kai yanzu a rayuwarka me kake so ka ga ka zama?
Wannan kuma sirrin zuciya ne hajiya. Abin da nake so ko abin da kake so ba shi zai baka ba. Allah da ya yi ne shi zai ba mu. Kawai illa iyaka ka ci gaba da addu'a akan Allah ya cika ma burinka na alkhairi a cikin rayuwa. Kuma ina fata ke ma za ki sana cikin addu'a.
Duk maganganun da ka faɗa haka ne, kuma insha Allah zan taya ka da addu'a Allah ya cika maka burinka.
Amin. Na ji daɗi sosai. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Amma kuma ranar da ka min waƙa, kai ne ka yi ko wani ne ya rubuta maka ita?
Ni ne mana, wa zai yi mini? Da hannuna na rubuta kuma na zauna na rera da
Kuma ta yi daɗi sosai. Yanzu idan aka ce za a buɗe maka studio wajen yin waƙa, za ka dinga yin waƙoƙi masu daɗi sosai.
Sosai ba? Me zai hana? Ina so wallahi, daman haka akwai kuɗi da nake so in da sako ga al'umma. Ba ni da kuɗin da zan je na yanzu kuma na samu wani dama, ai kin ga shikenan labari ya shawo.
Shikenan. Babu damuwa, insha Allah za ka buga su. Za a buɗe maka wajen waƙoƙi. Yanzu bari in tashi in je gida saboda akwai aikin da zan yi, insha Allah za mu ƙarasa magana.
To na gode. Allah ya saka da alheri.
Ai mu manaja kana burge mu a gidan nan. Ai a yau ka bar gidan nan na daina gano. A yau ka bar gidan nan na ajiye kura. Saboda kana cika da manaja. Ga mutumin nan ya ƙarasa.
Yau kai ne cikin farin ciki irin wannan yanayin haka?
Eh, kai dai bari kawai. Wallahi na gaya ma.
Manaja.
Na'am.
Akwai sai ka fahimci haka? Ai kullum a cikin wannan yanayin yake. Yau ka gan shi a cikin farin ciki, gobe ka gan shi a cikin baƙin ciki.
Kai matsala ce da kai. Har yaushe ne za ka gane ni wa Yusuf? Ni fa haka rayuwata take. Amma kai kullum so ka ka tunzura ni? Ha ba dan Allah.
Kullum zancen ka kenan guda ɗaya. Kullum kullum zancen ka kenan guda ɗaya.
Ce ɗaya. Ko bari ma goma. Ni duk da Allah ka tsaya. Kawai inda akwai wani guri da za mu tafi kawai yau ɗin mu tafi. In babu kuma ka gaya mu ni je in kwanciya ta.
Ok, dama mun saba zuwa wani gurin a irin wannan lokacin? Kaga malam, idan da akwai abin da ya kawo ka kawai ka faɗa. Dama yanzun nan Alkasim ya aiko yaronsa ka kai musu ruwa. Mahaifinsa yana can yana jiran ka. Da haka.
Wa ni? Wallahi ba zan yi ba. Idan za ka kai masa kai masa, ni na gaji.
Manaja.
Hutawa zan je ne.
Ismail, yau kai ne a ciki, kai ne da faɗan irin wannan maganganu haka?
A ba wuga, jiki fa da jini sai da hutu. Kaga tafiya ta ne.
Manaja, ni fa inda na fahimta, akwai abin da Ismail yake ɓoye mana. Amma in ta yi tsami, maji.
Ba komai, shi da kanshi zai zo yi mana bayanin duk irin yanayi da yake ciki.
Kaga Aqilu, da Allah faka faka ka janye kuran nan in sa ta wani ɗibi ruwan nan kai wa Hajiya da Allah. Kai kana da matsala wallahi.
Kin ce kina so ki taimake sa, amma ta wace hanya za ki iya taimakon sa?
Kaga iya waƙa kawai ya iya, shi sa nake sa a buɗe mai studio, saboda hakan shine burin shi.
To ke sai ta nan kawai za ki iya taimaka masa, ba ki da wata hanyar sai wannan hanyar?
Kaga wannan hanyar ina tunanin yana da abinci a ciki. Shi yasa nake so a buɗe mai studio, amma ba na so ya san da sa hannuna.
Gaskiya ne, kuma kin yi ƙoƙari, kin ga kuwa za ki ƙara kima a wajensa sosai.
Sannan ina son ya kai gaci a cikinsa, shi yasa nake so a buɗe masa saboda burin shi ne.
Wannan haka yake, nan gaba kuma bari dai na yi shiru ba sai na ce komai ba.
Ni fa ba don komai na yi ba, kawai saboda yana burge ni ne.
Ai ke na ma mance ban faɗa miki ba jiya da na je wurin yarinyar nan. Na tadda wani a ƙofar gidansu. Wai ashe yayanta ne. Kin ga yadda muka yi da shi kuwa?
Kai kuma da ya kake ɗan naci, dole ne sai ka yi magana da ita? To Allah ma dai ya taimaka ba ɗan daba ba ne.
Kai, kin manta da cewa ni ƙaura ne? Ai ko ya buga min wallahi ba za ta shiga ba.
Kaga malam, ni fa ban son cika bakin banza. Yanzu dai me mafita akan maganar mu da kai?
Mafita ɗaya ce kawai. Yanzu ki samu Uncle Bashir ku yi magana da shi.
Kuma fa haka ne. Zan samu shi zan mai magana. Amma dan Allah bana son wannan magana ya fita. Saboda kaga wannan magana muradi na ne kuma shine yanzu buri na ne. Bana son kowa ya fita.
Kar ki damu, insha Allahu ba wanda zai sani.
To shi kenan.
Asiya! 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 Ma, wai Asiya ba ta cikin gidan nan ne sai kiranta nake amma shiru. Haba amma sai magana nake ta yi tun ɗaza amma kin mun shiru kina ji na. Ina ta tambaya ina Asiya take.
Amma na ce maka ba tarin gumaka ka zo ka tara a cikin gidan nan ba, da ka shigo min gida sankan sankan ba sallama. Kai me yasa ne kullum baka da hankali kamar goyon gwauro?
Wallahi amma abin da yake ma a gidan nan ba daɗi sai ka ce ba ɗa ne a gidan nan ba. Umma ni ma fa ɗa ne a gidan nan amma ki dinga min irin haka shikenan ba dama in yi abu. Ni ban san daidai ba kurin a gidan nan shikenan.
Me baka yi ba? Me baka yi ba? Wannan abin naka bana son san baka so maka faɗa ka shiri ka zama ɗa na gari sai in daina ma. Ni ba.
Ke da kai na kike? Tambaye ki nake nace da kai na kike. Ba na ki wannan yawace yawacen ba ne ba? Eh?
To lallai da ke kai ubanta ne ko in zaka in fika uwar gidan ƙarfi da yaji to ka dake ta Allah sa ka dake ta kaga abin da zan maka.
Aba umma, aba umma sai ki sa yarinyar nan ta raina ni ya za ba zan mata faɗa ba tana yin ba daidai ba kuma ni shikenan ba zan mata hukunci ba kenan ni wai komai a gidan nan ne ba daidai ba ne ba.
To Allah raba yata da yawo aikenta ne kuma duk inda na aike ta ta tafi ba ta zama dawowa take ko dan kai ka saba yawon sai ka ɗauka ita ma yawon take to ka kiyaye in kiyaye ka wallahi dan buda.
Amma haka muke ganin fa yaran wasu suna ta yi fa mu a dinga nuna su kuma mu ga kanwata tana yaka kuma in bata.
Ni Allah da Yata ba za ta yawo na ga.
Gaskiya ba zai yi ba.
Kai da baka da girma sai na jikinka ba dole ta raina ka ba.
To shikenan na ji yanzu ma zan samu 500 a gurin.
Ɗa.
500.
Ɗaro. Na ce maka ɗaro. Ni in ɗau kuɗi na in baka? Ka je kai haka kai haka ba da ni ba wallahi.
A ni ba abin da zan yi da su umma kurin amfani zan yi zan je majalisa ne ma.
Ƙarya kake haka haka za ka je ka yi da kuɗin nawa. Da dai abinci za ka ci ko wani abin ko lemo ko wani abin arziki sai in baka amma ba abin da ya kai ni ɗau kuɗi na kai haka
Eh wake da shinkafa ma zan siya a bakin layi da 500 ɗin. Yanzu ma in je ɗakin ɗauka.
Daga 500 kar ka ƙara na san kan kuɗi na in ka ɗauka ya fi haka Allah ka da sai na daki kuɗin.
Ai ba zan ƙara ba umma na Allah ya ƙara miki. Allah ya ƙara miki lafiya.
Ya zan yi da kai hannunka ba zai riƙe ka yanke kayar ba. Kai Allah.
Sannu da zuwa. Kwana biyu kin yi shiru da kin ki zuwa gidanmu.
A to, kin san dai a hakan ma na fi ki ƙoƙari ko?
Mhm. Kin fi ni kirki. To duk ma ba wannan ban ga miki wani abu. Ki san je ina hanyar dawowa gida kawai sai suka tare ni ba su gane ni ba.
Wallahi dama na san za a yi haka. Ke baki ga yanayin ki ba?
Mhm. To zage ni kin zo har gida ki zage ni kenan.
Wallahi ba zagi ba ne, ke da kanki kin san kin sauya. Da haka kike?
Idan na sauya ke kuma fa?
A'a ni dama ai a yadda nake a haka nake amma ke baki ga canji a jikinki ba wallahi dama na tabbatar babu ɗa namijin da zaki haɗu da shi bai tare ki ba.
To duk ba ma wannan ba. Ina mutumin ki?
Allah sarki yanzu ma ina barin nan wurinsa zan je.
Dama na sani ɓata bakina kawai nake na san dole sai an haɗa ai. Me kuma ya baki dariya to ƙarya na faɗa?
A'a ba ƙarya kika faɗa ba.
To ai shikenan.
Au. Ina za ka kake son ɗa kuma?
Dama jewa zan ba wannan ne ba.
To kadda ya kamanta.
Botikin ibar ruwanka yana nan yana jiranka.
Ke me kike? Kin san wani lokacin ba na jin maganar ki. Ba sosai nake ji ba wani lokacin magana.
Cewa nai, botikin ibar ruwanka yana nan yana jiranka. Ka san dai ba mu kwana da ruwa ba ko?
Ai, dama gidan ruwan zan duba in gani ko da ruwa gurin suna da ko an kawo.
Wane famfo kuma? Famfon gidan taso ai ka san kullum ba sa kashewa.
Gaskiya ne. Isa zan je na duba na gani.
Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya, na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance, zance, zancen so so, zance, zance, zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato, da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so, tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali, da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa. Gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.